Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tsane shi kashi na 15. Gabaki ɗaya an kwashe mutane an tafi da su, bacin amarya da ango da ake jira. Tsaye take hannunta a cikin na Momi Aisha, suna jiran mota da za ta ɗauki amarya. Sun ɗauki kusan 30 minutes kamar wata samu wata kafirar mota black da ke walwali da sheƙi ta danno hancin ta harabar gida. Tsayuwar mota ya daidai da ba da sautin da zuciyar Mufi ɗin ta haɗe da ɗiyan hanjinta da suka kuka har sai da ta matse hannunta. Momi da ke cikin hannun Momi da ke cikin nata. Momi da kanta ta buɗe mata mota ta shiga baya, ta kulle, ita ma ta nufi tata motar ta wuce. Sanyi mai ratsa jiki ya ratsa ta haɗe da ƙamshi mai daɗi wanda ya haddasa mata lumshe eyes ɗinta da suke cike da ruwa masu kyau masu ɗaukar hankali. Hannunta ta saka a cikin ɗayan tana murza tafin hannun nata. Mota huɗu ce ke cikin mota, Ibrahim da matarsa Munira wadda hakin ce a gaba. Akai akai tana jan shi da fira, amma sam shi ba ta ita yake ba, amsa mata kawai yake da i da a'a. Tun shigowarsa ya rasa natsuwarsa, direban kawai yake amma baya cikin natsuwarsa. Mikin da yake jin ya fara goge masa ya dawo masa sabo. Tamiru yake gaba yake kare mata kallo, tana ne yadda take bata canza ba, sai dai baya iya hango fuskarta. Wani irin so ne nake mata? Ya tambaye kansa cikin ruɗu. Zuciyarsa bata yi masa adalci ba take sa shi san matar ƙaninsa wadda a halin yanzu ta haramta a gare sa. Da sauri ya kira Allah yana mai janyo hannun Munira ya saka cikin nasa yana murzawa haɗe da kiran sunan Allah da kawo masa ɗauki. Kallon shi da sauri da niyyar yin magana, amma kallo ɗaya mata ta kasa faɗin abin da take da niyya, dole ta mai da kanta gefe tana kallon Miro. Tun shigo ta motar ya ji wani abu na masa yawo a gangar jikinsa, wani abu yake ji wanda bai taɓa jin irinsa ba. Ƙamshin da ke fitowa a jikinta yake barazanar tarwatsa brain ɗinsa. Sosai turaren da ta yi amfani da shi yake kokawa da shi, ƙamshinsa ya yi masa, sanyin turaren na tafiyar da shi. Lumshe manyan only eyes ɗinsa yayi, dan dama a lumshe suke, yana gyara zaman sa saman kujera yadda zai ji daɗin shakar turaren son ransa. Har suka kawo Giginya Hotel inda a nan ne za a gudanar da dinner ɗin mai cike da tsaruwa. ‘Yan matan abokan angoyin da duk Hemu ne ya gayyace su suka jira kowannensu da budurwa a ɗayan seat ɗin nasa. Sai Hanna da Hamad da ke tsaye a gaba. Hamad na sanye cikin Madison slim fit black suit separate coat. Hanna cikin mermaid beach gown fara, an yi mata kalaba da bakin gashin da aka da ka gansa kaga flowers babes. Hemu ya buɗe ma Musfi ƙofar motar ya fito. Sanye yake cikin Michael Kors classic fit light grey solid suit separate coat, hannunsa sanye cikin diamond watch. Sumar kansa ta sha gyara tana fitar da sheƙi na musamman. Ƙafarsa sanye take cikin wireless print calfskin and suit derby cover shoe. Kyau kan yayi shi har ba zan iya misalta yadda ya fito sabon angonsa ba. Shar sai dai na ce kowa ya haska irin kyawun da yayi, sai dai abin ba a cewa komai. Haka Munira ita ta buɗe ma Mufi ƙofar, sai ta ɗauki kusan 2 minutes ta fito. Haka ko ba ƙaramin ɓata Munira yayi ba, dan ita fa tsakanin da Allah ba ta ƙaunar Mufi, har ga Allah haushinta take ji. "Feel free yaya, wipe your face with smile, don't make something bad here," Hemu ya raɗa ma Musfi a kunne da ya tsaye babu alamar ya nufi inda Mufi ke tsaye, don shi a nashi ƙaramin tunanin Mufi ita za ta zo wurinsa don ba ta yi muhimmancin da zai zo wurinta ba. Sai da ya 40 second kamin ya fara takowa cike da izza ya nufi inda take tsaye. Still tana murza yatsunta da ke cike da jan lalle tana murzawa. Hannunta ya jawo da ɗan ƙarfi har tana ƙoƙarin faɗawa jikinsa, da sauri ya ja baya don kar ma ta taɓa jikin nasa. Haka yasa ta ɗago idonta da ke cike da ruwa ta sauke saman fuskar shi, wanda shi ma ya ɗago don yi mata warning. Cikin sa'a suka haɗa ido da juna. Harara ya banka mata wadda ta sa ta saurin ɗauke idanunta daga kallonsa. Ba tare da tsammani ba ta ji ya fara tafiya da ita. Hall ɗin cike yake da ɗimbin mutane, an yi masa decoration golden and red. Haka wuraren inda mutane za su zauna an ƙawata shi sosai da kayan alatu. High table ɗin da aka tanadar musu suka zauna, wanda kujeru ɗaya ce irin mai tsawon nan ne amma ba ta da tsawo sosai. Kawai idan ma mutum na da jiki ba za ta ɗauki mutum biyu ba. Haka yasa jikinsu na gugan juna, sai table ɗin da ke gaban su wanda ya gaji da ƙawa. Kwata-kwata zaman sa haka bai masa ba. Turaren nata yana ɗawainiya da shi, yana barazanar tarwatsa masa kwakwalwarsa, har cikin jikinsa yake jin turaren na tafiyar da shi. Biography ɗin amarya da ango MC ya buƙata, inda Hemi ya ba da na ango, Jahan ta ba da na amarya. Ango da amarya aka buƙace su a fili su fito su taka, kowannen su ya ji amma babu wanda ya motsa a cikin su. Idan ka kwafsa kanka ka bayar ba ita ba. Ka dubi tarin yan jaridu da gidan talabishin ɗin da ke wurin, so ka yi mai ƙoƙari ka fidda mu. Hemi ya raɗa ma Musfi a kunne wanda ya yi mur da face ɗinsa. Idan sai ya ɗago ya kalli tarin yan jaridu da ma'aikatan gidan talabishin, bai san lokacin da ya damƙi hannunta bai miƙe tsaye ba. Dole ta miƙe tsaye ita ma, a hankali suke tako cike da natsuwa. Waƙar sa mai taken "Crazy Love" aka sakar musu sautinta. Yanayin kiɗin waƙar irin mai taushi nan ne mai tsuma jikin mutum, nan da nan za ta saka mutum cikin jin.
Shauƙi, musamman 'yan mata da samari ko mata ko kuma mata da miji. Haka ta kasance wurin Musfi da Mufi. Muzaffar na mugun son waƙar. He doesn't know the time ya kai ɗayan hannunsa wurin waist ɗinsa, ɗayan ko ya riƙo hannunta, sai kawai ta faɗo jikinsa abinka da marar nauyi. Nan take wurin ya barke da ihu. Abun ya yi matuƙar ƙayatarwa, ya ba da colour ta musamman. Sai ɗaukar su pictures ake kala kala, kuma ya ƙi sakinta duk da yadda ita take ƙoƙarin ganin ta raba jikinta da nasa. A zuciyarta faɗi take shi a ko ina sai ya nuna zallar iskancinsa. Bata aune ba sai jin bakinsa ta daidai kunnenta, haka sai kamar kissing ɗinta zai yi. Inda ko faɗi yake, "Idan baki tsaye daidai ba sai na wanka miki marin da zai saka ki nutsu. Banda kaddarar life zai sa ki kwanta min saman jiki ma na so jikina, so maintain yourself." Haka mutanen wurin suka ɗauka kissing ɗinta yake. Nan wurin ya ƙara barkewa da ihu, sai barin kuɗi ake kamar ba su san da wani abu ba, wai shi poverty. Kamun ka ce mai pictures ɗinsu ya zagaye media kamar ba gobe. Wannan abin sosai yake ƙoƙarin tarwatsar da zukatan mutum biyu. Dukkan su faɗi suke but kari suke yi, but yadda gaban su ke gudu da sauri ya sa su watsa kuɗin gabaki ɗaya suka fito daga cikin filin. Maimakon su koma inda suke zaune, suka fito gabaki ɗaya cikin hotel ɗin. Wurin motar da suka zo ya nufa ya shiga ya locking kansa a ciki, inda ita kuma ta samu wani gefe inda babu kowa ta keɓe. Da yake mace Allah ya yi wa mace rauni, kasa danne zuciyar ta har sai da ta saki kukan da take ƙoƙarin danne shi. "Allah ya kawo min ɗauki," ta faɗa da wani irin voice mai matuƙar ban tausayi. Wurin cake suka nufa don yanka cake ɗin, kala biyu ne mai hawa 12. Ya yi kyawu sosai. Shi ya fara aza hannunta kam ta aza hannunta cike da ƙyanƙyaminsa. A zuciyarta take raya tun kamun ta bar wurin nan sai ta wanke hannunta da antibiotic liquid kamun ta kwashi cuta. Da suka yanka cake ɗin aka sakar musu Shape of Me. Kawar da kanta gefe ta lokacin da ta ga ya yanko cake ɗin. Bata aune ba sai ji ya burkito ta faɗo jikinsa. Tana zare manyan idanunta, ta tsorata matuƙa da shi. A haka tana kwance a jikinsa ya bata cake ɗin. Haka dole ita ma ta yanko ta bashi, tana mai rintsa idanunta. Nan take wurin ya ƙara barkewa da ihu. Ba ƙaramin burge jama'ar Annabi suka yi ba. Dinner ta yi kyau, an ci an sha kamar ba gobe. Ba su suka tashi a dinner ba sai kusan past 1 na dare. Masu soyewa na yi, masu chasing na yi. Wasu 'yan mata a wurin ma suka samu boyfriend da yawa yawan su. Ɗaya take jingine da mota, bacci take ji sai juye-juye take, kuma ta ga alamar bashi da niyyar kai ta gida. Sai wayarsa yake hankalinsa a kwance. Rashin sani ya sa ta shiga mota don a buɗe take. Bayan haka Munira da Hemu na ciki. Hawaye da suka sulalo mata ga sanyi da take ji, sai da ya kusan 30 minutes ya ɗauka yana waya kamin ya nufo mota. Ko kallon inda take tsaye bai yi ba, ya buɗe mota ya shiga. Haka yasa ta buɗe ta shiga ita ma. Tun lokacin da ya shigo mota yake waya, kuma da alama da mace ce yake waya, yadda yake lushe ido da alama kuma a gajiye yake. Maimakon lokacin da suka dawo iske gidan duk sai ma karamniya da suke, dan fa yau za a miƙa amarya ɗakin ta. Wani wanka aka sake mata, duk wani makeup ɗin da aka yi mata aka wanke. Al'adar ce idan har za su kai amarya ba sa kai ta da makeup, sahihinta za su kai ta, sai kamshi wanda duk inda ta girma sai an ji shi. Mufida, na'am, ta amsa muryar ta a rauni. Anya Mufida kin shaving sumar kan ƙasanki da hammatarki kuwa? Mummy Aisha ta faɗa tana kafe Mufida ido. Inna lillahi, ta faɗa. Kai Mommy, ta faɗa tana rufe fuskarta da tafin hannunta. Ja'ira, ki faɗa min idan baki je ki. Cike da jin kunya ta ce ta yi aha. Wanda wani dry touchless Ammi ta bata ta sanya, riga da zani ne sun yi mata kyawu. Ta bata katon mayafi ta yafa, ta ƙara feshe jikinta da turare. Part ɗin Hajjo aka wuce da ita inda babu kowa a side ɗin. Sai Ammi, Daddy, Ummi, Mommy, Mommy Hindu, Abi Suleiman da Abi Abubakar da Hajjo. Mazan suka fara mata nasiha suka wuce, ya rage sai mata. Ita dai Ammi kasa cewa komai dai sai fata alkhairi da ta iya yi musu. Mommy Jamila da Mommy Hindu ne suka yi mata nasiha irin ta zaman aure da ya kamata uwa ta yi wa diyarta. Ummi na gefe sai faman taɓe baki take. A nan ga baki ɗaya suka musu fatan alkhairi, har da Hajjo cikin su sai faman washe baki take. Allah ya sa ta ga auren mazajenta. Duk da gidan a cikin estate ɗin yake, a cikin mota aka kai ta. Duk da gidan a cikin estate ɗin yake, a cikin mota aka kai ta. Bata tashi fashewa da kuka ba sai lokacin da aka fito da ita ana faɗin ta shiga da kafar dama. Nan ta fashe da kuka tana ƙara danne hannunta a cikin na Momi. Da yar yake yar aya ce, sai ta shiga da kafar hagu don kada auren yayi albarka. Hatta da bismillah kin yi ta haka ta toshe hata ta doshi cikin gidan. Falon ne wanda ya ɗauki saiti biyu na kujeru, an yi masa paint light green da orange. Haka ma kujerun falon labulan ma haka ne, wato light green and orange. An ƙawata ɗakin da kayan alatu na zamani masu shegen kyawu. Haka ma center carpet ɗin da ke ɗakin light green ne and orange. Direct bedroom aka wuce da ita, wanda ya zama mallakin ta, wanda duk irin colour da aka yi amfani da ita a falon haka shi ma bedroom furniture ɗin da na ɗakin kaɗai sun bambanta, amma ta da bedsheet ɗin da aka shimfiɗa light green ne da orange. Amma sai Jama'a sai santin falon suke ta yi. Da yake dare yayi sosai, haka yasa su sauran sulalewa suka bar gidan, aka barta daga ita sai halinta. Shirin da gidan ya ne ba ta tabbacin cewa ita kaɗai ce a gida, haka yasa ta ji wani irin kuka ya subuce mata, wanda bata san lokacin da ya zo mata haka, ya zo mata har haka ba. Bata yadda za ta yi shi ba. Sai ta cire kayan jikin ta sauya da na bacci, ta takure cikin duvet wuri ɗaya. Ko dim light bata kashe ba, bata samu damar kashewa ba, domin ta saba kwanciya ita ɗaya dama. Ba don haka ba da ba za ta iya kwanciya ita kaɗai a cikin ɗakin ba. Bata jima ba bacci ko ya awon gaba da ita. Don gudun ma kada a takura masa, ya rufe side ɗin nasu ba tare da rakiyar kowa ba. Ko kallon part ɗin nata ma bai ishe shi ba ma, ya wuce bedroom ɗinsa. Ya gaji da haɗuwa da tsaruwa, inda aka yi wa ɗakin kwaskwarima da farin komai na ɗakin white ne, haka yasa ɗakin ya fito kwas da shi. Duk da gajiya da yake ji bai hana shi watsa ma jikinsa ruwa ba, sai dai ko Vaseline bai shafa ba, da towel ɗinsa ya kwance sa. Bai jima ba bacci mai mugun daɗi ya ɗauke shi. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.